أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدم.
Auna kalmar da za a gaya wa Annabi alaihi salatu wassalam, to malam ya sake roƙon mu faɗi wani abu, wani ƙarfe wanda za a riƙe in za a yabon, menene matakai da za a biya wa Annabi alaihi salatu wassalam?
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Idan mutum yana so zai yi yabo na Annabi alaihi salatu wassalamu, farko dai ya yi ƙoƙari ya zama ya ƙoshi da ilimin hadisi, ya san hadisi sosai, ya ƙoshi da shi. Na biyu, ya san ilimin sirati wa shama'il, sira ta Annabi alaihi da shama'ilu na Annabi alaihi salatu wassalam. In ya ƙoshi da wannan, to kuma sai na uku shine san ilmul madihi, irin ilimin yadda ake yaban Annabi alaihi salam. Domin malamai sun yi ta yi tun daga kan sahabbai ruwanullahi alaihim. To inda za a gane yaban Annabi sai yana da hatsari, yana da tsauri. Sabon Annabi alaihi suna da yawa, amma wanda suka yi masa yabo kaɗan ne. Kaga Abdullahi ɗan Rawahata mawaƙin Annabi ne alaihi salam. Ka'ab ibn Malik radiyallahu anhu mawaƙin Annabi ne alaihi salam. Hassan ibn Sabit radiyallahu anhu mawaƙin Annabi ne alaihi salam. Ma duk da wannan, Hassan radiyallahu anhu da yake shi yana taɓa nasaba, sai da aka kwaɓe shi cewa ya hattara wajen taɓa nasabar mushrikan Makka, saboda suna da dangantaka da Annabi alaihi salam. In zagin ya tafi ya gangaro ya taɓa nasabar Annabi, sai ya cutu. To ba su da yawa masu yi a wancan lokacin saboda haɗarin yin magana akan Annabi alaihi salam. Sannan a baya an samu malamai da suke ta zuwa, kowannensu mai cikakken karatu ne, wanda suke yin magana ɗin akan Annabi sallallahu alaihi wasallama. To saboda shi ilimin madihi da aka ce don ka san me ake yi ma, in mutum ya zo zai yi magana akan Annabi alaihi salamu akan yabo, farko sai ya san annasabu sharif, nasabar Annabi su mai daraja, sai ya gaya ake taɓa ta, ya ake magana a kanta. Sannan sai kuma ya san sifatuhu alkhaliqiyya sallallahu alaihi wasallam, ƙirar jikinsa alaihi salam, ya ake mata, ya ake faɗa. Sannan sai ya san sifatuhu alkhuluqiyya, siffofin Annabi alaihi da ɗabi'u da halaye. Sannan sai ya san magazi, yaƙe-yaƙen da Annabi alaihi salam ya yi, irin matakan da ya ɗauka, da irin rayuwarsa, da irin hazumu nasa, da irin shin sako-sako da sa komai, tun da yake ba a taɓa yi masa dum ba, wani masa bakatatan ya shiga masa shiga sauri ba taɓa yi ba. To sai ka san wannan. Sannan kuma sai ka san mu'ujizatu, mu'ujizojinsa alaihi salatu wassalam. To ake wayannan su ne eriyoyi wayanda ko nahiyoyi wanda an zo yabo su ake kallo, a taɓa nan, a taɓa nan. Shi ma da taka tsantsan, kar mutum je faɗi kalmar da za ta taɓa shi, ya je zama mutum ya tafi kenan. To wannan shi ake kulawa. Wato kamar a Larabci akwai ƙama, akwai waƙafa, akwai waƙafa. Idan ka ce inni ƙa'imun bilbabi, ina nan a bakin ƙofa, to ka yi kuskure. Ƙofofin manya ba a ce ƙa'imun bilbabi, sai dai waƙifin bilbabi. Ina nan a ƙofa, wato tsayewa irin ta zalili wanda yake bai isa komai ba, yana neman a mai izini, yana neman wani ɗauki. To Larabcin in mutum bai iya shi ba, sai faɗi kalmomin da za su zame masa haɗari. Akwai mawaƙin da izo yana yabon wani, wai sai ce ka annaka taisun, ya ce ku raka shi da duka. To ka ce mutum kamar bunsuru, wanda kwarjini ne da bunsuru kuma. Amma an kace kamar kogi, ka ga mamakon kyauta, ko kace kamar zaki, ai jarumta da kwarjini. To amma sai fassara da wannan.
Yanzu kamar wani ne da na taɓa je yana wa annabi sun kirari, yana cewa wai jirgin sama ikon Allah. To na kaga aka kai shi gaban alƙali ta tabbata kai, ai sai alƙali ya sa aladabtar da shi. Tabbas yana buƙatar ladabi domin wulakanci ga annabi alaihi. Me aka yi aka jirgin sama? Me aka yi aka jirgin sama? Eh, jirgin saman me? In ka ɗauki jirgin sama da rocket ma wani abu ne shi? Yanzu kwambo da ake harbawa, idan ya yi minti ɗaya yana cin tafiya kilomita 300,000 a minti ɗaya. To za ku tanta shi da jirgin sama? Ka kalli wanda mai ishin ake cewa alan bi shamsin baina badaraini fil jawi, maraba da rana wacce take tsakanin watanni guda biyu daren 14, shine annabi alaihi a tsakiya, ga Jibril alaihi da masa, ga Mika'il a hagun ɗinsa, suna tafiya a sarari. Yana da sifa mal'akiya, yana tafiya kamar haske. Yaushe za ka ɗauko shi wannan ka ce wai jirgin sama? Kuma aka je inda aka je aka bar mu Jibrilin aka wuce, Jibril ce ban a bani matsayinka ba. To wanne ne banda wawa, wa zai kwatanta wannan da jirgin sama? Kaga shine rashin sanin. Shi a goninsa kamar yabo yake, amma in hukunci ne na shari'a sai a ladabtar da shi. To irin wannan su ake kulawa. Kuma in sun yi irin wannan kamata a ce a dinga zuwa ana samun masana, in suka nuna musu guraren gyare-gyare to sai su ciccire su istighfarin waccan ta da, sai su musanya ta da wacce take mai kyau. Wannan shi haka ake, domin kada mutum ya je garin neman gira ido ya bata. In ya je garin ya taba shi shikenan alaihi. Kuma duk da muna da tsari da nutsuwa, za mu yi hattara. Duk wanda ya karanta a shafa ya ga muƙaddimar da ya yi, ya ga kukan da ya yi akan an ce magana akan bayani akan mutuncin annabi alaihi salam, ya ce da za a ɗora shi akan dutse wanda ya fi kowane dutse tsawo a duniya, a ingizo shi ya faɗo ya ragargaje, wa lafi masu sauƙi akan yi magana akan annabi. Sai ce kare mutuncinsa zai, domin garin kare mutuncin ko kaka ya kuskure ya faɗi wayansu kalmomi da ba su dace da shi ba, Allah shi ko ba zai yadda ba, subhanahu wa ta'ala. To ya dinga wannan kukan, ya ce ko ban samu na a gabana ya yi irin sau balle in ɗau hannu in samu samfur, kuma ba shi da ikon da kuma zai ce ba zai ba. Kaga haka ya haƙura ya dinga yi, amma har ya zo ƙarshe kuka iki. Dan da ya zo ya gama, duk da wannan abin da yana jin tsoron kada gobe alkiyama a yi masa kore kare. Yasa duk da ya gama maganar ya ce a saharna bihi juhunana, mun hana idanunmu bacci saboda annabi alaihissalam, wasu hamalna bihi khawatirana, mun yi amfani da hankali da basira, wanda hankalin ne basira ko basira ce, saboda mai lihimayatina karima irdihi, don mu kare girman mutuncinsa. Saboda haka as'aluka wata ja'aluna mimman la yuzadu idza zida al-mubaddalu an haudihi, roƙon da nake ka sa na cikin wanda ba za a yi wa korar kare ba ran da za a yi wa mutane korar kare wanda suka yi tabadilin wannan addinin. Sannan wata hamiya aradana an narikal muqada, ka kare mutuncinmu da wannan wutar taka horarriya. Haka fa ya kare, yana ta magiya, yana ta kuka akan wannan, saboda abu ne wanda yake babba mai nauyi. Saboda haka wannan duk zai wannan abin ya mai da hankali a hattara, ya mai da hankali hattara. Kuma a zo a ce ana yaban annabi a gurin ka tara babu nutsuwa ko ɗaya, ana hauragiya, ana ta ihu, ana wane ne. Kai daga ganin wannan ka san Allah ba zai karɓa, zai yadda da wannan ba. Annabi sai ana magana a kansa ai nutsuwa aiki. Sabbin annabi alaihi salamu sai tsuntsu ya sauka a kansu, bai san akan mutane sauka ba saboda nutsuwa. In ana faɗar sa da sun to nutsuwa aiki, saboda annabi sama Allah ba zai taɓa karɓar yin hargowa a inda hal al'amuransa suke ba, ba zai karɓi wannan ba. Ya allazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dukum li ba'din an tahbada a'malukum wa antum la tashuruna. To haka ake kiyaye masa alfarma alayhi salam. Allah ya kiyaye mu, Allah ba mu ikon kiyaye. Na?
To hasha ya to kaga shaidan ya gina mutane mawanka. Ka san shi shaidan lokacin da Annabi alaihi ya bayyana, yana ta ƙoƙarin haɗa sa mutane kan zunubi. In ya zaga suka yi zunubi, aka yi sallah, sai ta share. To kuma tanha anil fahsha'i wal munkari, ba za su yi duk sake wannan zunubi sai dai kirkiro wani. Sai shaidan ya ce zai dinga aikin banza kenan, wannan sallah ta hana shi nasara. Sai ya koma inutsu, sai ce bari in ɗora su akan hawa. In na ɗora su akan hawa, son zuciya, ba za su ba ma za su yi da laifi suke ba, saboda haka sai in tara su a wuta. To irinsa ne ake yanzu. Sai ɗora mutane akan hawa, sai su ɗauka daidai suke yi, sai tafi akan haka, ba ran da za su yi da sun yi kuskure balle su gyara. Sai lokacin mutuwa mutum sai zo ya dana sani. Amma Allah ya taimake shi, ya fahimta akwai wanda za su iya gaya masa gaskiya ya karɓa, su ce masa wannan abun ba haka ake ba, ga yanda ake, to a nan sai ya tsira. Amma in yi izi ya sakandanta, shikenan abu ya ɓaci. Allah ya kiyaye mu. Bai kamata a ce ana yin haka ba. A wurin da ake magana Annabi alaihi ya zama babu nutsuwa, hauragiya ake yi, raye-raye ake yi, liƙin kuɗi ake yi, sannan kuma har a zo ana shaye-shaye. Ai zagi ne ma wannan, ai isgili ake yi. Ba maganar lada wannan, sai a kwaɓi mutane akan wani inda da iko na mulki ma, to jikin kowa sai ya gaya masa. Talaka ne ba dama ya wannan, amma mai mulki kamata ya ladabtar da mutane, ya hana su yin wannan. Eh, Allah ji kansu da Musa. Ni da shi yake gamin a tal'udi, ya ce wannan abin da ake ban yi sana hana ba, amma ni na hana kaina. Shikenan, sai na hana kai. Ya ce ni na hana kaina, amma ba zan yi hana wani ba, na san ba daidai ba, amma ni ba zan ba, ko ba wanda ya sai ce sai na yi. Shikenan, a haka ya rasu. Allah ji kansa, ya da masa rahama, Allah ji da masa rahama, Allah ji da masa rahama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور.